Yanzu wutar lantarki, wato wani rashin hankali ko sakarci ko hauka da aka zo aka ce maka akwai band A har zuwa F, yes, ko akwai su.
An yi tsatsara.
An zo an kara ma kai band A kuɗi, wai kai talaka da kake wani unguwan talakawa ba karan ka an baka wuta.
Kuma an kawo maka
Wannan harka ta jari hujja, dan band A shi aka ba wutan, kai ba a baka ba. Za ka sayi kankara, za ka sayi pure water, za ka sayi abin da kamfanoni suka yi, don an sa su band A, kana ganin kuɗin ba zai dawo kanka ba ne? Amma kowa ya tsaya ya rungume hannu, suna mulki ta yaudara, suna nuna maka cewa a'a, masu kuɗi wanda suke unguwa masu kuɗi, to sun ba kasu, sun ba su, sun ƙara musu wuta, sun ƙara musu kuɗin wuta da komai. Kai kuma su ne attajirai, abin da suke yi a kamfanoninsu na wannan unguwannin, kai ma za a ɗora maka, ai za ka yi amfani da su. Saboda haka yaudara ne, kuma an hana ka kai wutan saboda an ce kai baka iya biya. Yau ya kai ga na san wani aboki na yana zaune tukwa, ya ce su sun tattara musu bill sun ce su zo su cire wuta. Ina gani aka ce an cire wutan 'yan kwaro daga nan, wai da mu ɗin da muke samun wutan da kowa muna gani za ta ɗore. Shin talaka shi zai tsaya ne ya kalle mu da wuta bai da wuta? Na ɗan lokaci ne fa in za gyara wannan, kuma mu ɗin ma ba ma iya biyan wutan. Yau an mai da kowa sai ya zama ko ɓarawo ya biya kuɗin wutan, ko ya zama ɓarawon wutan. Haka aka koma a Najeriya, da unguwan talakan ma da unguwan masu kuɗin ba mai iya biya. A dama ba iya biya ba, ina ga a yanzu.